Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau shirin namu kuma zai kawo muku kissar Annabi Ayuba alaihi salam ne da irin yadda rayuwarsa ta kasance da irin haƙurin da ya yi na tsawon shekaru game da jarabawar da Ubangiji ya saukan masa. Annabi Ayuba alaihi salam yana daga cikin fitattun annabawan Allah, kuma an ambaci sunan shi a cikin Alƙur'ani mai girma har sau huɗu, kuma a cikin surori guda huɗu, ayoyi guda huɗu. Kuma ya samo asali ne daga Aba Yub, wato wanda aka sake dawo masa da lafiya da ni'ima da dukiya da 'ya'ya bayan da aka amshe su. Har ila yau ya kasance daga cikin 'ya'yan Annabi Ibrahim alaihi salam, kamar yadda masana tarihi suka bayyana nasabarsa, inda suka nuna cewa Ayuba bin Amus bin Rajij bin Rum bin Isa bin Ishaq bin Ibrahim, kuma mahaifiyarsa tana daga cikin 'ya'yan Annabi Lut bin Haran alaihi salam. To sai dai masu saurare za su so su san ina ne haƙiƙanin mahaifar Annabi Ayuba alaihi salam. To a nan akwai saɓani tsakanin malaman tarihi game da haƙiƙanin mahaifarsa, inda wasu suka bayyana cewa an haife shi ne a garuruwan Bathna, Iwada, Jabiya da ke garin Sham a birnin Damascus na ƙasar Syria, kuma an haife shi ne bayan shekaru 3642 da saukar Annabi Adam alaihi salam a doron duniya, kuma ya koma ga Allah ne yana da shekaru 93 da haihuwa a duniya, kuma kabarinsa yana kan ƙololuwar dutsen Jahaf ne da ke da tazarar mil 80 da iyakar ƙasar Yaman da garin Adnan. Wani marubucin littafin tarihi Bal'ami ya faɗi cewa Annabi Ayuba alaihi salam ya rayu ne a wani gari mai suna Basne da ke kewayen ƙasar Sham, kuma ya kwashe shekaru 7 yana ibada da neman kusanci ga Allah, tare kuma da ci gaba da kiran al'umma zuwa ga gaskiya, amma mutane uku ne kacal suka yi imani da shi. Ya kasance daga cikin annabawan da aka yi bayanin rayuwansu daki-daki a cikin Alkur'ani mai girma. Ya kasance yana tausayawa marayu da marasa galihu da makafi da dama waɗanda ba su da wadda ke kula da su, kuma ya shahara a garin wajen tarbar baƙi tare da ba su masauki da kuma kyautata musu. Annabi Ayuba alaihi salam ya kasance yana da dukiya mai yawa, kuma ya kasance yana kiwo inda yake da dabbobi da tsuntsaye masu yawa, kuma yana da manya-manyan gonaki da yake noma a cikinsu. To sai dai bayan da aka ɗauki dogon zamani, sai dukkan gonaki da dukiyoyi da dabbobi da ya mallaka suka ƙare, kuma aka jarabce shi da jarabawoyi masu yawa, ciki har da matsananciyar rashin lafiya, wanda babu abin da ya rage da zuciyarsa da harshensa da yake ambaton Allah da shi. Amma duk jikinsa cututtuka ne, amma duk da haka ya kasance mai haƙuri a tsawon lokaci da ya ɗauka yana rashin lafiya, kuma bai taɓa yin raki ko nuna gazawa ba ko gajiyawa ba. Hakika Annabi Ayuba alaihi salam ya ɗauki dogon lokaci yana rashin lafiya, har ya kai ma babu wanda ke zama wajensa, tun ana zuwa a gaida shi har ya kai mutane baki ɗaya sun ɗauke ƙafa daga wajensa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ku saurare mu a ci gaban tarihin Annabi Ayuba alaihi salam.